A sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin yadda wato ƙasar gumin ɗan ta'addan nan 'yan ƙungiyar haramun inda ya saki ya bayyana wasu bayanai akan cewa gwamnatin Nijar bata kashe shi ba, amma kuma tabbas ta kai wannan har-hare da ta bayyana ta faɗa, amma shi kuma yana nan da ransa domin baya cikin waɗanda gwamnatin Nijar ɗin ta samu ikon kashewa. Kamar yadda za ku ji inda sojojin gwamnatin Nijar ɗin suka bayyana kan cewa sun kashe wato Bakura a yankin tafkin Chadi a wani samame da suka kai, inda suka samu gagarumin nasarori. Da kuma za ku
An kashe kasurgumin shugaban 'yan bindigan nan ne wanda aka daɗe ana neman ruwa a
waɗanda sojojin Nijar ɗin suka samu nasarar kashewa.
Kacalla.
Amma masu sauraro, kafin dai mu kai ga sako muku cikakkun rahotannin da kuma wasu
PR Najeriya ta rahoto.
Don wannan shine farkon zuwan
Kwamandoji sun gana da nasu ruwa ne bayan wani jirgin sama na sojojin saman Najeriya na ƙarƙashin Operation Hadarin Daji Ya yi aikin sahihan bayanan tare da kai harin bom a
kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin, dai mu fara da irin nasarorin da sojojin ƙasar ta Nijar ɗin suka samu, wanda ake kyautata zaton cewa tabbas Akwai Bakura daga cikin waɗanda aka kashe, amma kuma daga bisani ya fito ya musanta kan.
da ke Magaji a jihar Zamfara daren jiya.
Sojojin jamhuriyar Nijar sun sanar da kisan wani jagoran ɗan tada kayan baya na 'yan haramun mai suna Bakura a yankin tafkin Chadi, inda ƙasar ke iyaka da Najeriya da Chadi da kuma Kamaru. A wata sanarwa da sojojin suka fitar a ranar Alhamis, an kashe Bakura ne yayin wani aikin soji a wani tsibiri a yankin Difa da ke kudu maso gabashin Nijar a makon da ya gabata. Bakura da ya jagoranci wani ɓangare na ƙungiyar 'yan haram wadda ke biyayya ga tsohon shugaban ƙungiyar wato Abubakar She, inda ya kai inda ya ƙi shiga reshen abokan hamayyarsu na ISWAP, inda ya koma tsibirin da ke gefen Nijar na tafkin tare da mayakansa. Rikicin 'yan haram ya fara ne tun a shekara ta 2009 a arewa maso gabashin Najeriya, inda ya sanadiyar mutuwar sama da mutane 50,000, sannan ya tilasta wa sama da miliyoyin mutane tserewa daga gidajensu. Rikicin ya kuma bazu zuwa ƙasashen makwabta, inda Nijar ta fuskanci har-hare na farko daga ƙungiyar Aboso a shekara ta 2015 in ba manta ba. Sojin Nijar sun ce an kai harin ne da jirgin yaki a safiyar 15 ga watan Agusta, inda suka bayyana cewa sun harbi Bakura sau uku a matsayinsa na shugaba a Shilawa. Sunan asali na Bakura shine Ibrahim Muhammadu, mai kimanin shekaru 40 a duniya, kuma ɗan asalin Najeriya ne. Ya shiga ƙungiyar 'yan tada ƙayan baya ta 'yan haramun ne sama da shekara 13 da suka gabata, sannan ya karɓi shugabancin ƙungiyar bayan mutuwar Shekau a watan Mayu na shekara ta 2020 da inda yanzu dai ya bayyana akan cewa yana nan a raye kuma sojojin Nijar ba su samu nasarar kashe shi ba. Ibrahim Muhammadu Bakura, wanda aka fi sani da Abu Umaima, babban shugaban 'yan haramun, ya fito ya musanta a rahoton gwamnatin Nijar na cewa an kashe shi, kamar yadda Zagazola Makama ya wallafa kan a shafinsa na Twitter. A rahoton da rundunar sojan Nijar fan tabbatar ya tabbatar da cewa an kai harare da suka lalata sansanin 'yan haramun da ke a Difa tare da kashe tarin mayaka da dama. A cikin wata tattaunawa da aka ji daga bayan fage, Bakura ya bayyana cewa labarin mutuwarsa ƙarya ne, inda ya nuna cewa shi da kansa ya ga rahoton a shafukan sada zumunta. Inda sojojin Nijar ɗin suka samu nasarar kai farmaki da jiragen yaƙi suka kai a ranar 15 ga watan Agusta a Korongol, Kurnawa da Shilawa. Sojoji dai sun bayyana cewa waɗanda aka hallaka sun haɗa da manyan kwamandoji, ciki har da Bakura, wanda aka bayyana a matsayin babban ɗan ta'addan. Amma sai dai kuma Bakuran ya fito ya bayyana kan cewa baya raye. Kamar yadda rahoton Tribune ya nuna cewa an samu saƙon sadarwa da aka tsinkaya daga Bakura a ranar Juma'a, inda ya nuna rashin gaskiyar rahoton. A cikin saƙon, Bakura ya shaida wa kwamandojinsa cewa ya ga labarin a shafukan sada zumunta cewa an kashe shi, amma ya tabbatar musu da cewa yana nan da ransa kuma cikin ƙoshin lafiya. Ya kuma amince cewa tabbas sojojin Nijar ɗin sun kai har-hare, kuma tabbas har-haren nasu gaskiya ne, amma ya ƙara da cewa ba shi da alaƙa da jerin mutanen da sojojin Nijar ɗin suka kashe a lokacin da suka kai wannan farmakin. Kamar da yadda Zagazola Makama ya dai wallafa kan a shafinsa na Twitter, kamar idan kuka garzaya za ku ga wannan rahoton. Sai dai kuma muka waya zuwa ƙasar ta Najeriya kuma, inda abu ke ƙara dagula al'umma lissafi. Da dai babban hafshin tsaron Najeriya Christopher Musa ya ce yawaitar kashe-kashe da ake samu yanzu a Najeriya ba za a raba shi da shirye-shiryen siyasa a gabanin zaɓe ba. Hafshin tsaron Najeriya Janar Christopher Musa ya ce tashin hankali da ya karu a sassan ƙasar a 'yan watannin nan Baya rasa nasaba da shirye-shiryen zaɓen shekara ta 2027 da ke tafe. Najeriya na fuskantar hare-hare ta'addanci a arewa maso gabas da kuma 'yan bindiga a arewa maso yamma, yayin da jihohin Benue da Filato suke ci gaba da kasancewa cibiyoyin kashe-kashe. Legit ta gano cewa Janar Musa ya bayyana haka ne a wata hira da aka yi da shi a gidan TV na Channel, kamar yadda Gido 24 TV suke karantowa. A ranar Litinin da ta gabata, akalla mutane 34 suka rasa rayukansu a wani hari da aka kai a masallaci da ke unguwar Mantau a ƙaramar hukumar Malumfashi da ke jihar Katsina. Yayin da yake bayani, Janar Musa Christopher ya ce yadda rashin tsaro ya ƙaru idan aka kwatanta da shekarar da ta gabata ya nuna akwai hannun siyasa a ciki. Ya zargin cewa wasu 'yan siyasa na amfani da rikici wajen ɓata suna da kuma nuna cewa gwamnati ta gaza. Ya ƙara da cewa abin mamaki ne yadda mutane ke kashe jama'ar da suke neman mulka, yana tambaya me kuka samu daga kashe mutanen da kuke son ku shugabanta? Punch ta rawaito cewa Janar Musa ya bayyana cewa ta'addanci a Najeriya na ci gaba ne bisa tallafin kuɗi daga ciki da wajen ƙasar. Ya ce ana ci gaba da binciken waɗanda ke ɗaukar nauyin ta'addanci tare da haɗin gwiwar babban lauyan ƙasa, hukumar NFU, DSS da kuma NIA. Ya bayyana cewa akwai hannun ƙasashen waje da ke taimakawa 'yan ta'adda, inda ya tabbatar da cewa ana bin diddigin lamarin. Janar Musa ya yi misali da waɗanda suke da hannu a harin Owo, inda ya ce an riga an kama su kuma suna fuskantar shari'a. A wani rahoto kun cewa rundunar sojin Najeriya ta kama tarin harsashe a iyakar jihohin Yobe da kuma Gombe. Rahoton sun tabbatar da cewa an kama harsashin ne a wata mota a ƙaramar hukumar Nafada da ke jihar Gombe. Binciken sojojin Najeriya nuna cewa matuƙin motar ya fito daga jihar Borno ne da nufin isar da makaman zuwa jihar ta Kaduna. Sai kuma jami'an tsaro suka samu nasarar cafke shi, inda a yanzu dai an garzaya da shi domin ya je ya amsa tambayoyi akan irin waɗannan munanan aika-aika da suka jima suna aiwatarwa ƙasar ta Najeriya. Domin yanzu dai a halin da ake ciki dai an fara gano wasu hanyoyi da ake ɗaukar nauyin ta'addanci a ƙasar ta Najeriya. Ma'aikatan tsaro ta bankaɗo sabuwar hanyar da 'yan ta'adda ke ɗaukar nauyin ta'addanci a jihohin Najeriya. Kamar yadda babban hafshin tsaron sojojin ƙasar CDS Janar Christopher Musa ya bayyana cewa 'yan ta'adda sun koma amfani da zinari wajen ɗaukar nauyin ayyukansu. Christopher Musa ya bayyana hakan ne a lokacin da yake magana a shirin Siyasa a Yau na gidan talabijin Channel a ranar Alhamis. Ya bayyana cewa masu ɗaukar nauyin ayyukan ta'addanci na buƙatar manyan hanyoyin ɓatar da kama, ciki da tallafi daga ƙasashen waje. A cewarsa irin wannan taimakon da suke samu ne ke ba su damar gudanar da ayyuka ba tare da an iya gano su da wuri ba. Da aka tambaye shi game da babbar hanyar da 'yan ta'adda ke samun kuɗaɗe gudanar ayyukansu, ya ce zinari, suna amfani da zinari wajen gudanar da ayyukansu, wannan ne yasa yake da muhimmanci gare mu mu gano hada-hadarsu. Game da ƙoƙarin da ake yi na ganin an gano masu ɗaukar nauyin ta'addanci a ƙasar, babban hafsan tsaron ya ce muna kan bin matakan da suka dace, dole sai mun cike wasu ƙa'idoji na doka, kuma saboda abin ya haɗa da wasu ƙasashen waje, wasu kuɗaɗen ana shigo da su ne daga waje wanda ke zama abin wahala gare mu wajen bin diddigin su. Amma kuma tabbas muna nan muna iya bakin ƙoƙarinmu sai mun kawo ƙarshen waɗannan 'yan tada ƙayan baya da kuma masu ɗaukar nauyin ta'addanci.